Musamman Baba Halifa da ragowar wakilai, muna baran addu'a a Taraba. Muna baran addu'o'i masu yawa. Saboda bayan kan ka ji Taraba ko sashin Taraba kake ji, za ka ji abubuwa na faruwa ga suna. Malam, kana kwance a ɗakin ka za zo amma ɗaukan amarya. Wa taɓa zuwa? Shehi ya taɓa zuwa rigan Fulani. Ya sha zuwa. Ya yi riga a yi ɗum waɗi dangwali ni ɗum haɗɗini ɓikkon bikon haɓandu. Ayi, ni ne mi mere fulɓe ayi. Na'am, shehi ta haka ne. Za ka ga an ɗaure 'ya'yan dabbobi a kawo haka za a ja ma ɗaukan amarya a je a ɗaure ka. Malam, muna fama da wannan, Allah ya kawo sauƙi. Amma ba za mu gaji da neman addu'a ba. Allah ya daɗa binne mana fitina, Allah ya ba mu zaman lafiya. A bar mu so annabi, ba wanda muka damu da shi sai annabi. An gane, shi muka damu da shi, shine cin mu, shine shan mu. Annabi shine rayuwar mu. Yanda bawan Allah ne ya faɗa, wallahi shigowa na farko ran da muka zo addu'a na uku muka shigo nan. Na ransu da Allah irin wani zuka da aka yi, ni na ki zuwa rau da Allah. A wannan kudirin na tafi, malam, kun san abin da ya faru? Da na kwanta ina wannan halin, na ki zuwa rauda, wallahi da na zo na zauna ana shirya. Sai na ga mai gidanmu. Na ransa da billahi yadda yake sauko wannan haka ya sau. Wannan na ga ba ɗaya ba biyu ba, tun ni zuwa na farko na ki zuwa rauda, na biyu ma haka. Kawai ni ban yadda ba kawai da ɗaya Allah. Ɗayan to. To har don taman wajen har yanzu yana nan. Allah ya ƙara wa annabi daraja. A to sera an ga ta basira ta gargada. A to sera an ga ta basira ta gargada. Allah ya ninninka wa manzan Allah daraja. Allah ya kakkara wa manzan Allah daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya mutanen Taraba, saka muku da alheri, ga muku tukuici da mai gida.
Amin, amin, alhamdulillah. Wannan Taraba kenan. Ni ma da na iya kan gwada sai in moɗa moɗa ɗin ko? Sai dai mu zo mun murɗa da ake ba. Amma dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara annab daraja. To, za mu gangara hannun Ma Nura ɗan babansa, shi ma duk da ya ba da uzuri ko da minti 5 dai ya taɓa ko Allah shi mana albarka dai ya ce. Lamarin na Wuddadi ne sai Allah. Eh, lamarin sai Allah. Kowa ka taɓa malam a cike yake. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Muna sauraron, akwai kamar yadda sanarwa ta gabata jiya, akwai Hafiz Abdallah wanda yanzu haka yana kan hanya, kuma na abin da sa yan uwa na sanar da su ne ya girmama mana wannan guri ma da kasida da ya shirya ta, kuma ya ce sai a nan zai gabatar da ita. Muna fatan Allah ya kawo mana da shi lafiya, duka yan uwa kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya, yan Wuddadin Nabi, ina mana sallama ta addinin Musulunci da kuma shi ya kuma ɗabbaka mana ya koya mana shi, salamu alaikum. To Allah ya ba mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. To, ni na ba. To, Allah ya ba mu da annabi, Allah ya ba mu da annabi. To, godiya da za a yi wa 'yan mujadin gabaki ɗaya. 'Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, sake cewa alhamdulillah. Mai wuta da Allah ya ba mu, to ba mu da baki ko wani aiki da za mu iya godiya a wannan babban ni'ima da Allah ya haɗa mu da mai wuta. Sai dai mu ta cewa abin da ya koya mana, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Kullum abin da shi yake cewa: usikumu ya qaumi ma haddastukum ali habiballahi daha muradiya. Abin da shi yake faɗa kenan: usikum ya qaumi, ya ku mutane, ina muku wasiya, ya ku yan mutane, ma haddastukum, abin da nake zantar da ku, ma'ana soyayyen manzon Allah, ali habibullahi daha muradiya. Abin da nake nufi, masoyin Allah shine daha, wanda yake shine muradina, shine al'adar shi za ka ce mu riƙe annabi da kyau. To, riƙe annabin nan, ni magana da zan yi kenan kawai, saboda ita ce ƙololuwar duk abin da kake nema. Yahuzu muhibbul Mustafa ma yarumu wala tatarabbas raiba daharin mizarkan. Masoyin manzon Allah yana taro duk abin da yake nema. Kuma Shehu ya ce in dai kun riƙe mun annabi, to kun gama mun komai. Ba mu da hanyar da za mu gode wa mai wuta da sai dai mu taka riƙe manzon Allah, mu shagaltu da ambatansa da shauƙinsa da yawan yi masa salati da hudurinsa da halarto shi da kallon shi a cikin zuciya. Yanzu Shehu Imam yake magana wasu baitittuka masu tsada guda biyu da Shehu yake cewa: in shi ita an tarawo bis salati farjun. Idan kana so ya kai dan uwa ka ga manzon Allah, to dawwama yi mai salati, yi ta salatin annabi. In shi ita an yaraka, in kuma kana so ya ganka, bil kilasi faltazum, ka lizumci duk abin da za ka yi ka kallo manzon Allah, ka yi dan Allah, ka yi dan manzon Allah, to ka gama tattare komai. Saboda haka yan uwa da ake cewa a ci gaba da salati, a ci gaba da yabo da ambatan manzon Allah da kaza da kaza da shi yake ta yi mana wasiya, mahallin da ake so a je wannan mai tsada shine al-ikhlas, tsarkakewa. A tsarkake, a kalli manzon Allah. Duk abin da za ka yi, kalli manzon Allah. Da shi ko yake ta magana ta maganar cewa kallon da zuciya, mana kowanne hali za ka shiga, kakka manta da manzon Allah, kakka manta da manzon Allah. Wannan shine babban wasiyar da shi waye mana. Mu ba mu ambatan kanmu masu karatu ko mun san wani abu, ba abin da muka sani. Kai, sai annabi, sai annabi, annabi kadai wahadahu. To, magana kuma ta kare ai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, alhamdulillah, lokaci ya koro, sai dai a ɗan yi haƙuri da ɗan daddatsewa da muke yi. Ga Sharuma za mu basa shi ya za mu bashi ya sa albarka ko da minti 5. Sannan ga Malam Idris shi ma a baya, shi ma zai taɓa ko da minti 5 ne cikin neman dai albarkar su baki ɗaya a cikin wannan majalisi namu. Allah ya saka annabi da alkai.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا وداد النبي. السلام عليكم يا وداد النبي. السلام عليكم يا وداد النبي. السلام عليكم يا عشاق النبي. السلام عليكم يا أحباب المصطفى. Watan ina ta mu farin ciki, farin ciki wanda ike mara adadi. Malam, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba, Allah ya ƙara masa kusanci da masoyinsa. To, kafin ce komai, da farko zan yi jinjina ga shi wannan kwamiti na makaranta. Allah ya ƙara musu albarka. Wannan kwamiti da wanda suke ɗawainiya da wannan makaranta tamu, wallahi suna burge ni, abin kuma ina ba ni sha'awa. Kuma wannan aiki duk da ake gabatarwa, malam yana farin ciki da shi, domin a ƙarƙashin abin da sai na Rasulullah yake cewa au ilimin yantafa'u bi, ko ilimi da ake amfani da shi, dukkan abin nan da ake aiwatarwa, wallahi mai mana albushir, malam yana farin ciki, yana ji, yana gani akan wannan abubuwa duk da ake aiwatarwa. Alhamdulillah. Haka nan ina jinjina da sa albarka da wanda suke ɗauke da waɗannan al'amura na malam, nauye-nauye, duk inda malam ya kafa wani haske, wanda suke ɗauke da wannan gurin, Allah ka musu albarka. Wannan yana daga cikin duka aikin malam ɗin, shine malam ɗin aiki da wannan haɗuwa da wannan aikin su ne malam, ko malam yana farin ciki da wannan al'amari. To Allah ya ƙara mana albarka. Haka nan ina yin sa albarka da jinjina da wanda suka taimake mu, mu jajin nabi, tun daga zaman da malam a yan ganda, wannan makota sun ba da gudunmawa da gaske. Wala muna zaune wani zuba ana karatu, akwai wanda duk dare sai ya fito da tuwo an ci. Akwai wani daga makocin malam katanga ɗaya, ma'aikacin NEPA ne, Allahu alamu a ilimin Allah, ko yana nan ko ya rasu, Allahu alamu. Wala duk sanda tafiya, akwai wata tafiya da kwando haka ya zo da shi, kwando na ɗanyen kifi, aka zo aka kawo malam, duk malam ibada kuɗi ce a sore da aka turo babu daɗi. Kuma ya kawo manyan ranjina ana shan ruwa, kullum shi zai zuba. To wayannan dole sai mun sa su a cikin addu'a, ko ba mu faɗa ba, aiki ne da suka wanda Allah ya so shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Watan a gurguje, tambarin malam shine watan soyayya ta sayyidina Rasulullahi da kusanci a gare shi da kullum tarbiyyar da yake mana musamman dan Allah, sannan kuma da kwaikwayo ta irin ɗabi'un na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ka duba ga inda malam aka dinga fama gasa da zumunci. Ainihin inda muke zuwa humoda ɗin nan, tun kan malam ya fara ɗiban tawaga a tafi akan mashin yake zuwa. Wannan yan uwa na malam da malaman nan haka za a so atamfofi. Wani zubin malam ni yake ba, tun ma atamfo ba tafi naira 5-5 ba, sai a so ma turmi 40, turmi 50, izai ya rarraba. Amma shi yake tafiya wani ladies haka malam tai haka abin da ya shafi malam, irin yadda yake da malama girmamawa. Hatta an yi lokacin da wallahi ka zo wajen malam gashi zai iya bada naɗa halifa ma na ɗariƙa wanda shi ma zai naɗa, amma an ka zo ka ce kana son ɗariƙa a gurin malam, saboda tawaru sai ya tashi wani ce a je wajen malam wani a ce in na ba shi ɗariƙa. Haka tafiyar na malam ito da himma.
Da juriya haka malam aka to abin da nake son dukkan mu ɗan mujadu mu ci gaba da wannan juriya, dukkan gaci za mu kai, kuma za mu sadu da shugaba sallallahu ta'ala sallama, za mu sadu da malam a gaban shugaba a san masa yana rasulullahi. Haka malam aka zo a cikin juriyar nan, a cikin juriyar nan, a cikin juriyar nan da haƙuri. Ina daga cikin haƙuri irin na malam, akwai sanda muna tsakiyar karatu sai ga wani ya shigo, wani saurayi. Ina zuwa, ni dai in ban da ilimin Allah ban ji ma sallama da ba. Ina zuwa sai ce, "Malam, ya kai mana haka? Za a yi maulidi." Ya ce, "Ka ce za ka zo baka zo ba." Sai malam ya murmushi ya ce, "Zo mana." Izo kusa da shi, malam ya ɗauko shayin nan izuwa masa, ya ce, "Zauna." Ya ce, "In Allah ya da Aisha afa ne, amma Allah ya da in kun haɗa wani zan zo." Ya rarrashe shi, ya ƙyale shi. To duk yana da irin juriyar malam irin wannan. A tsaye fa ya zo ya samu malam ya ce, "Ya kai mana haka?" Wallahi malam murmushi sai ya ce, "Zo." Izuba mashi shayi, izaunar da shi, kuma da ya tashi ba shi hasafi. To malam shi yasa watanni na daga cikin na gamsu wallahi irin ɗabi'un na malam da su nake rayuwa ni, su nake kwakwaya, nake ikitibasi. Ba zan ce ni mai ilimi, amma ko profesa ina ganin ba abin da zai ƙara irin wannan ɗabi'un zaman da ne da malam da yadda nake gani malam yake aiwatar da abubuwansa da juriyarsa da haƙurinsa, ni na gamsu da abubuwan nan irin na ga abubuwan da malam yake. Kuma insha Allah da mu da ko Allah ya kashe mu akan wannan ɗabi'u na haƙuri da juriya. Haka malam ya tafi akan wannan abubuwa cikin haƙuri da juriya da sannu sannu. Haka malam ya kafa wannan al'amari nasa. To Allah ka mana albarka, Allah ka mana albarka. Yanzu nan wani abu da zan faɗa nan ɗin nan inda muke nan gaba inda ake zaune ɗin nan, akwai sanda nan ga malam ana cikin karatu, to kuma ruwa aka dinga ruwa, aka dinga ruwa. Mu kuma akwai wani awon shi ma akalla dai gaskiya na shekara wajen 20 ma ban san shi ba, sai dai kuma da Hassan zai da malam awon da yake can Kurna, wanda yake da ya karanta a ta'alimi nan muna karatu da shi. Lokacin tafiyar mu yayi, sai muka ce wa malam za mu tafi da kanan ɗin za mu ƙetaro mu zo nan, nan ɗin nan, nan wallahi muna kan keke a nan, sai da muka nutse a nan, a nan gaba nan wani ƙaton rami ne. Malam kawai sai muka malam ya fito a ciki a guje, ina zuwa kawai malam cikin ruwan ya zo gaba ɗaya cancan ne ya ɗauko ni, dan ba nauyi ne da ni ba, ya ajiye shi ma malam wani ya ɗauko ya ajiye. To haka abubuwa na malam haka idan da tafiya. Kuma ku duba ku ga yadda malam irin ɗabi'unsa na zama da dattijai inda yake haba haba ja su a jika kai. Malam Allah ya saka mata alkhairi, Allah ka bamu da shugaba. Dukkan wanda suka halarci wannan guri mai albarka, Allah ka musu albarka, Allah ka musu albarka, Allah ka ɗauke damuwa. Malam Allah ya ƙara masa kusanci da masoyinsa, Allah ya ƙara masa kusanci da masoyinsa. Kwamiti da kuma waɗanda suke ɗauke da nauye-nauye na malam, Allah ya agaza, Allah ya ba da juriya, Allah ya ba da juriya domin girman shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ba tsawaita zan ba, ina ganin a nan zan tsaya. Allah ka maimaita halifa, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya domin girman shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Dukkan wanda suka halarci wannan guri masu bukatu na alkhairi, Allah ka yi tsare, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Mai hijabi shehun mu, malamin mu, baban mu, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba. Waja'alna min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi bil Mustafa. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi bil Mustafa. Ya rabbi, ya rabbi bil Mustafa. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. السلام عليكم.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sharif. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
To, Malam Idris kenan, shi ma wanda mun gama sauraron bayanai daga gurin Sharif Baban Darma. Sai kuma ga wata tsohuwar sama shi ma wanda dai muke ta karɓa daga bakunan su. Allah ya kare su da lafiya, Allah ya ƙara jan kwana, kyauta da Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. Don uwa, ban zo nan da niyyar faɗi wani abu ba, sai dai abin da muka saba kawai mu zo mu ga fuskar malam mu tafi. Ban zo da niyyar in faɗi wani abu a nan ba, tabarruka kawai na zo da saboda tun sati da aka fara zama wani ya bugo min waya cewa gashi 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 kuma zai tafi ne da insha Allah ne tafi ma ga nan tafi. Akwai abubuwa da yawa da wurare da yawa da muke zuwa na irin wannan abin da muka sha wajen shi na yaɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya da na dakatar da duk wa'ancin shi Allah ya daga mu za a yi ba don komai ba, mu ga fuskoki masu albarka kamar yadda shi ya roƙa mana. Abu na farko, ina gode wa Sharubutu da kuma irin hidindimu da yake a kan sha'anin malam. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya kan hajiya. Abu na biyu, kwamiti na makaranta da ƙara taimako. Dama ba aikin ku ba ne, kamar yadda Imam Nasir ya faɗa, dama intikali ne daga wannan gidan zuwa wani gidan. Aiki da ya bari ba wai tsayawa yi ba, a ci gaba da yi kuma yana nan. In ba shi da ya shiga ba, ba za a iya wannan a haɗa wayannan fuskoki daga gari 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 ba. Tafiya da na fita sai na yi kwana 2 3 kafin a je, amma saboda albarkacin shi wanda ya kira mu yana da wani babban kujerar wajen manzala, shi aka naɗe man tafiya na zo da ni. Dan uwa, sha'anin malam ba abin da mutum zai iya faɗa, kogi ne da wanda zai ɗiba da guga, da wanda zai ɗiba da kwano, da mai botiki, da mai drum, da mai tanki ma, kowa zai ɗiba barinsa zai yi. Haka sha'anin malam yake. Don haka ba abin da za mu ce sai dai ce mun gode wa Allah da ya ba mu malam. Domin dai irin wannan zagaye-zagaye da wurare da mu ma kanmu muke tafiya, mun san malam ina tare da mu a duk inda muke. Amma ba haka ba, ana jin tsoron ma tafiya wuraren namu. Amma mu da Boko Haram da menene da kidnapping duk, ni ba na fita ma garin sai ƙarfe 8 ko 9 na dare muke tafiya. Saboda ba don komai ba, albarkaci abubuwa da malam ya lamunce mana. Mun gode, Allah ya saka malam da alheri, Allah ya kusanta shi da annabi. A cikin sha'anin abin da malam ya bamu, kamar yadda Malam Umar ya faɗa, malam a haɗa kan batijani da bakadire sai malam. Kuma wannan malamin a cire masa gilla na malamai da suke da shi, malam ne kawai yake da wannan ɗabi'a. Shi ba wai ka zo gabana ka yi karatu ba, a'a, duk inda kake ne ka je ka kowane ne ka je ka yi karatu a wajensa. To ba kowane malami ke yadda da wannan ba. Kana zuwa wajen wannan, kana zuwa wajen wannan, a'a, amma malam ya yarda da wannan. Kuma in ba ka yi ya sani, hatta yanzu haka ma ya san kowanne. Saboda da ya gaya man in na tafi gida, idan na je wajen wanda na san amince da shi zan yi karatu, sai ce a'a, tunda a waje kaza kake karatu a Kano, a'a, sai dai ka je can. Ce a'a, shi malamin namu ga abin da ya gaya mana, baya so mutum ya zauna ba karatu. Ko baka nemi kuɗi ba, ka je ka yi karatu. Ya ce malamin naku ce ka, amma a malamai wannan daban yake. A malamai Wani yake. Saboda haka idan muka ce za mu ringa faɗin abubuwa da mali ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ba za a iya ƙirga su ba. Kuma kamar da limami ya faɗa, mutanen malam na ɓoye sun fi yawa a kan nasarari, na ɓoye sun fi yawa kan nasarari. Kuma ga wanda ya faɗa ɗazu, wani ma kawai jin sunansa kawai yake, ya ji sunansa kawai. Saboda haka Allah ya yi mana babban kyauta, ba kun da za mu ce sai dai godiya. Allah mun gode, alhamdulillah da ya ba mu Shehu mai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abubuwa suna da yawa, da yawa, da yawa wanda baki bata isa ta faɗe su ba, takarda bata isa ta a rubuta su a ciki ba. A'a, ba zai wuce sha'anin Shehu ne, sai dai shuru. Ba malam wani ya faɗa ɗazu ba, ya sha faɗa mana ni da shi mu ɗauko littafi wa sauke wannan littafa wannan daren. Ƙarfe 2, ƙarfe 3 mu ɗauko ne da ce a'a, ba dai karatun ba, kai ma Umar ka ɗauko naka, kai ma ɗauko naka, mu sauke littafi biyu, uku a dare ɗaya. A ayi wanda malam ba malamin da yake yin wani. Saboda haka Allah mun gode, wayannan kwamiti Allah saka musu da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan waje Allah ƙara mana san annabi. Abinda malam yake so da mu ba komai ba, manzo a mulki annabi dai da kyau, mu riƙe annabi da kyau, mu girmama juna, mu girmama duk wanda yake da girma. To Allah ya ba mu ikon ɗorawa akan abubuwa nasa. Barka ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah bar mu da annabi, Allah cika zuciyarmu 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 da annabi. Allah kai mana maganin duk abin da ya dame mu saboda annabi. Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma rahim ummata Muhammadin, Allahumma ihfaz ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farrij an ummata Muhammadin. Ya Muhammad Rasulullah sai farrij anna ma nana fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Malam Idrisa, muna godiya ƙwarai da gaske. To, ya shehi sai ka ƙara so Sheikh Malam Mudassir kafin na bashi abin magana, za mu so mai gari shi ma ya sa mana albarka. Saboda muna wannan kwamiti da makaranta gaba ɗaya suna miƙo godiya da kulawa da ainihin mai gari yake da wannan halara, wanda shi ma gadar hakan ya yi gurin mahaifinsa, haka mahaifinsa yake zuwa ake zama da shi gurin da malam yana iya ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske. Shi ma da ya zo ya riska ya tafi tsakanin da malam da wannan makaranta, haka shi ma ya dora. Muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafarsa a wannan kujera tashi, duk wani abu da yake so ya zame masa daidai Allah ya tabbatar masa. Dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode. Gaskiya ba mu da bakin da za mu godiya don Allah da ya wadata mu da mai hudar. Don gaskiya wannan unguwa, wannan gari na Goga bai cika sunansa ba sai da muka samu mai hudar da gaskiya. Don ɗan da daga gidan mai gogurawar sai kana son gidan muka, in dai magariba ta yi wannan kwanan ba za ka biyo ta ba, saboda wata tsamiya ce a nan, shi kuma wannan babban cikin rami ne, da yawa ma ana cewa aljanu ne a wajen. To amma Shehu da ya zo ya dira a wajen nan, aljanun ma kuma sai aka nemi su aka rasa. To ba abin da za mu ce da mu babu sai da Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karamar lahira, Allah ya ƙara masa karamar lahira. Wannan yan kwamiti kuma Allah ya riko da hannunsu, wannan yan kwamiti Allah ya riko da hannunsu, duka jagororin hudadu Ubangiji Allah ya riko da hannunsu. Ga halifofi Allah ya saka musu da alkhairi. Halifa mallam Allah ya ƙara lafiya dan lafiyar jikin manzon Allah, Allah ya ƙara lafiya halifa, Allah ya ƙara lafiya.
Wannan cuta Allah ya sa ta zama kafara, Allah ya sa ta zama kafara. Muna godiya sosai da addu'o'i da ake yi wa magabata. Gaskiya mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ku dawo duka, Allah ya riko da hannunsu duk inda suke. Ku dawo gaba ɗaya na duniya, Allah ya riko da hannunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجل وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. اللهم صل على سيد الجليل الذي برز بصورة الجلال وظهر بصورة الجمال وطلع بصورة الكمال وفاز بنيل السؤال من رب الجليل. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. عدد من برز وظهر وطلع بصورته ومن حوت عليه وعليها ذو الجلال والإكرام. Bayan haka, yan uwa masoya manzon Allah, tun daga kan maulan mu khalifa mai gari, iyayen mu, maluman mu, wannan manya-manyan jiddiga jiddigan auliya ullahi da suke gabana, wanda kallon su ma sai ya hana ka furta wani abu, kuma duban su ya sa ka furta wani abu. Eh, kallon su sai hana ka furta wani abu, kuma duban su sai ya sa ka furta wani abu. Ai ka san tafiya guda biyu ce, fasattaka ne za ka jamalu. In tafiya ta yi tafiya ba a magana. To amma wa rubbama a ɗala lisani, wani lokacin kuma sai a saki harshen. To ai wurasa ce suke da ita. Amma ba dan haka ba, ana babbakin giwa wa yake ta ƙaurin zomo? Waɗannan auliya sun haɗu, wannan ɗan yaron me zai ce? Amma alhamdulillahi, da'ira ce ta san manzon Allah a irin wannan gidan, a irin wannan muhallin. Ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Muna roƙo kamar yadda 'yan uwa suke ta addu'a har ƙarshe ga mai Gobirawa yayi, to shi ma Allah ya daɗa tabbatar da shi akan mulkin nasa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai yan uwa, kamar yadda ake ta bayani, wannan hanya guda ɗaya ce. Wannan makaranta Wuddadu, shi yana gaya mana ba ƙungiya ba ce, makaranta ce. Ita ko ƙungiya ita ce wancan zai kawo motion, wancan ya kawo. Amma makaranta tana da hadafinta, ba kawai haka ake ba. Mai makarantar kuma, ko in ce wakilin makarantar, shine mai Wuddadu, amma makarantar ta manzon Allah ce. Wannan shine abin da ya gaya mana. Shi yasa yake faɗa duk wanda zai je isar da saƙon annabi, ba ɗariƙar Tijjaniya na ce ku je ku yi wa aiki ba, ba kuma Ƙadiriya na ce, a'a, ku yi wa manzon Allah aiki. Mun gani a gabanmu duk sanda shi yake Shehu Tijjani, amma ne zo ya ce an ce ya hana Shehu Tijjani, ya hana tsuntuwa, kuma ba zancen a sha taba. Ya ce shi kuma ya riga ya saba da ita. Malam, na ajiye musu carbin su, na to wajenka, za ka karɓe ni? Ce na karɓe kan ne za ka so annabi? Ce ina son. Sai ce toto a kar makallahu. In dai aka ce tafiya za a yi kowa a kujera, wani ba zai je ba. Dole wani a haƙura a sashi a maleji, wani kuma ma ya tsaya a tsaye. In an je mahaɗar shi kenan. Ba dai a motar ake ba, shi kenan a tafi buƙatar da ake a tafi. Shi kuma ya riga ya yi nisa. Wa farartu min dunyakum wa shu'unukum qad sirtu lil mahi habibi musaqiya. Wannan duniyar ta ku ni na gudu daga cikin ta, da al'amuran kuma ba ruwana da shi, na tafi wajen mahi masoyina kuma da baibayina. Shi ne masoyina, shi ne da baibayina, ina wajensa nan yini nan kwana. Yasa ya ce fa in tas'aluni an habibi wa murasi an muqimi wa murasi a cikin wato Miskul Kitab. In an tambaye wai a ina kake kailula ne, a ina kake dan in baccin ka na rana, ya ce aqulu faqat inni mugibun fi zatika. Take zan gaya musu na buya a zatinka. Duk mai nema na in yi gabas ba zai samu ba, In ya kudu ba zai same ni ba, in ya arewa ba zai same ni ba, in ya yamma ba zai same ni ba, in ya ƙasa ba zai ganni ba, sama ba zai ganni ba. A ina za a ganka? Yace wajen Annabi. Inda yake nan nake. In takun bi fa muhibbun, in dai kana son ka zama tare da ni, wallahi sai ka zama na Annabi. Wa illa anta gabibun ba ka ba, ba ni ba kai. Wannan ita ce matafiyar Maulana mai wuta. Kana tare da shi aka san manzon Allah, ba bangaranci. Wannan shine abin da ya koyar da mu, kuma duk gashi haka ake tun daga farawa da Tijjanawa da Kadirawa. To ba ma gabatar an ce wannan ba Kadiri ba ne ko ba Tijjani, sai dai a wani jawabin ka fahimci a wani gida yake, amma kawai an daga tutar manzon Allah. Ita ko tutar Annabi, matarufi aklil majidi rayatu gayatin fama ahadin qaddamu. Dole kowa ya sa akwatinsa a baya tun daga ta manzon Allah, tun daga ta manzon Allah, to kowa yana baya kuma. Sadaka yan uwa, abin da shi ya ajiye mu akai ake sabuntawa, ba ra'ayi ba ne, tsarin tsari ne. Kuma wallahi in baka yi ba, Allah ba za ka samu ba. Sunan ka dai dan guda ne. Duk rumanar da shehi ne, wallahi akwai wanda ba zai same ta ba, wallahi sai ya bi tsarinsa. Kan ma ka yaudare kanka. Duk rumanar da aka yi, kana gurin aka yi, amma ba kai baka sani ba. Wani zai ce ya haka, ka je ka tambayi sahabbai me ba a yi da wasu ba, amma da suka kauce wa Annabi an tafi da su. Su zatansu su ne da'irar farko, har ta ce ba ku, har ma hadisin Annabi ya tabbatar akwai wanda za su zo ran alkiyama su gangaro wajen manzon Allah, ya ce fasuhukan fasuhukan, shi da kansa zai kore su. Me yasa? Kad baddalu ba daka, abin da ka ajiye su akai sun canja. Shi ko an faɗa ran nan, duk mutumin da yake so ya ji alert, to ya ba da lambar sa daidai. Any mistake, game over. Duk lokacin da ka kuskure lamba ɗaya, in an turo sai dai sauka akawun ɗin wani. Ba haka yanzu ka tambaye yan kasuwa kan shi ya biya maka ji mala ko gani shi ya biya. In ka kuskura, wanda kawai shi kuɗi zai tura, bai duba suna ba, gaggawa yake, da an ba shi namba ya ɗora, za ta nuna masa kaza, ta nuna masa kaza, ya sa kuɗin kwamfan kayi, ta nuna ma ka yadda, kana danna ka yadda, ai danna wadda kai bihi kana ma kana bihi ya kunu ma ya kunu, kayi mubaya'a ne. Wannan da'irar hannun taka mimun ce, sai ta tafi. Daga baya kuma ba yadda za a karɓo ma kuɗin, yana kawun ɗin wani, wani yana jira a wajen sama, shikenan an shafe. In ka matsa kuma ta kwashe ma kuɗin, kai ta raba kuɗin wajen hukuma, kuma kan su dawo ba shi in ba yi wasa ba da kyau. Haka ne ko? Eh, Allah ya saka da kai. Ya ci kaji yalla bai, wannan dai bayanin yalla bai ne, ba za in yi shi kasu jini ne. To ai masu gari ne, wani abu sun faɗa mu sai kurum. To saboda ka yan uwa, abin da maulan mu ya je mu akai, mu daɗa kulawa. Duk takamarka hakika ya fika. In ana neman hakika a kallar kawai aikace, in kuma kana neman shari'a zalla, kallin ya da Annabi. Shi riskar wani baya sa ya wulaƙanta wani, haka ne ko? Tauna sosai. Kuma yaban wani baya sa ya kushe wani. Shi yasa ya taro mana kowa. Me ya taro mana kowa? Duk waɗannan ɗariƙun da yan aƙidu, in dai ana son Annabi, ya ce a zuwa tafi. Sannan wancan hadisin da aka ko maganar da ne cewa wani ya to wani wata ne zai ce ya ce ya je shauki yana kuma shi ce to mu tafi ƙwarai, ba ya ajiye a umarnin ya ce ya ajiye kai, sai ga da ai asararsa wanda aka karɓar. Ta yaya? Hadisin manzon Allah ne da ya sha maimaita mana, yana nan kuma a nawafil diriya. Wani bawan Allah ya zo gaban shugaban halitta, ya ce ya Rasulullah, ina son musulunta, kayi mun, kana da kyau, kana da kyan hali, tsarin ka yayi, ina son zama da kai, amma fa gaskiya na ji addinin ka ya hana wasu ɗabi'u guda uku, ni kuma na saba, ba zan iya bari ba: ƙarya, zina, shan giya. Waɗannan ɗabi'un ice sun zame masa ruwan dare, sun zama jibilla sama kamar da su aka halice shi. Wanda Allah ce ai ba makawa kuwa addini ya hana waɗannan baki ɗaya. Ita ya fulani fa dan kai da ma zan miƙa wuya, wallahi zan ba Allah ne saboda kayi min, kai ka san shi ni kai na gani. Sai ce to zan bar ɗaya dan kai, za ka iya barin ɗaya? Ice zan bar ɗaya dan kai. Kun ji likitan likitoci ko? Ba auduga, ba aidin, ba awo, kawai kallonsa iya sai tashi.
Za ka bar ɗaya a cikin uku ba, maimakon a ce a bar biyu, sai ce bar ɗaya. Yana kai shi mataki bayan mataki. Me za ka bari? Me zan bari? Sai ce daina ƙarya kawai. Ƙarya ita kaɗai inda da ake daina ƙarya. Zanen tafi ce je ka, ni dai ka yadda ba za ka yi ƙarya ba. Giya in je in gwangwaɗe kaya ta ce je ka, amma kar kai ƙarya kawai nake so. Yace wallahi ne ma alƙawari ba zan ƙarya ba. Ya musulunta ya tafi. Shi ya tafi da gudu, wai ya ga misalin mashin da mai kuma sabo ne, bai san an cire fulogi ba. Haka aka yi mafi sani ba an cire fulogi, duk ƙarfin mashin ba fulogi zai tafi. To shi kenan, ga inji ya haɗu kuma ga sabo ne, back and front ɗin taya komai ya yi, amma ga mai a ciki amma ba fulogi. Ai fulogin ɗin ɗaya ne, in ka duba a hadun ne da juyawar da yake kuma Mamman ne. To an cire alifun na Allahu, mimun nawa ne, ya za a iya tafi? Ko kai aka cire ma wannan ina maka? To wannan tsarin haka aka yi. Maulana mai ambata sanin da zuwa, Allah ya ƙara sai marhaba bikum, madalla da kuto. Wannan shine abin da shehi ko haka shugaban halitta yi. Wannan bawan Allah, abin al'ajabi da mamaki, sai ya ɗau hanya ya tafi. Kai wannan annabi bayanin da yi masa, sai ya ɗau hanya ya tafi. Ya ɗau hanya ya tafi, abin al'ajabi da mamaki, sai ya je inda yake yin zanar, har wacce suke tare ya ganta tana taho, sai ya tuna ai yana so ya biya bukatarsa sai ya yi ƙarya. So da su halin mata haka suke, wata koma ta kace sai kai mata ƙarya, amma malaman sun ce ba ƙarya ba ne. Ita ba ruwanta nan, dan ana ce ma shayi a waje, in ka zo gaban ta shayi ne, wallahi ba ruwanta. Ai da rawani da wani carbi duk baya wani abin da ɗinsu. Ai ke ya ce a hankali a hankali. To sai haka, to da ai wanda ya fi tasiri ma ya fi juyuwa a hannunsu malami ne, saboda malami yana da tausayi. Duk na Allah ya fi juyuwa a hannunsu fiye da na banza. Abin alajabi da mamaki, wannan bawan Allah sai ya rabu da zina. Saboda wa? Saboda in yayi za ta raya masa zai karya kan yi, kuma yawa annabi alƙawarin ba zai karya ba, sai rabu da ƙarya, sai rabu da ita. Kwana ɗaya, biyu, uku babu, sai kuma ya tafi wajen giya. Ya tafi an dire kwalbar giya a gaba, zai ɗauka ya sha, sai tuna in ta sha za ta raya mar ƙarya, in yayi ƙarya kuma ya saba umarnin fiyayyen halitta, shi kuma ba a saba masa. Haba, sai ya rabu da giya, bai sha ba. Kwana 1 zuwa kwana 7 ba giya, ba zina, ba ƙarya. Da kansa ya zo gaban shugaba ya ce ya Rasulallah, wallahi kana maganin cutar da take da wahalar magani. Shafa kulla ɗaya libda ma'ini mudin. Tun da nake ban taɓa zaton rabuwa da waɗannan halayen ba, amma dan kai na rabu da su. Wannan ita ce siffar malam, ita ya kamata mu kwaikwaya. Duk wanda ka gan shi da annabi, kawai ka gan shi da wannan rigar. In dai aka kwaɓe annabi daga jikin mutum, to ba komai ba, ba wanda ya isa ya taro shi. Wala yuhiduna bi ilmihi. Saboda haka duk wanda ka gan shi ya ɗaga tutar annabi, ba ruwanka da tambaya wannan dan Allah yake, kai ka san Allah. Bai wa Usama bin Zaid ba, ya ɗau mutum ya tura shi lahira saboda ya yi shahada ta ƙarya, yace afala shaqaqata qalbuhu. Ya suna ai ba Allah ya nufa ba, tsoro ne ya sa yi haka. Yace me yasa baka tsaga zuciya ka tabbatar ba? Ka tsaga zuciyarsa ka san ba dan Allah yake ba. To duk wanda ka gan shi yana son annabi, kawai Allah ne ya nufe shi. To ka kalle shi, ai alaka a manzon Allah. In za a raba a nan ne marabar. Shi sa shi ke cewa dun bi hubbi da asai. Ya kai abokina, ka dawwama da san da'a, la tazalu lil garami, kar ka gushe kai ta begen manzon Allah. Wani baitin yana cewa mu so manzon Allah, in ka san ka so annabi satanalu kullu ƙarami, duk wani karamci sai ka samu, duk wani girma ya tare a wajen annabi ne. Saboda ka duk mai neman girman ya zo wajen annabi za a bashi, mai neman alfarma ya zo ga annabi za a bashi. Shi arzikinsa ake ci, bai cin arzikin kowa. Kowa yana nema gurinsa, shi kuma ya wadatu gabarin kowa. In ba kowa ya kai, in ba shi ba mu. Saboda haka da tafiyar duk da za a yi sai da annabi. Saboda yi mu abin da shi ya nuna mana nan, mu tabbata da son manzon Allah. Wannan alƙawarin kan mu warware, in ka warware wallahi ba za ku haɗu ba. Sannan da babban aiki da ya ɗora mana, wannan akan kowa yake.
Abin da aka yi mana ba mu da hanyar biya. Yace amma hanyar da za ku biya ni ƙwaya ɗaya ce, ku yi dalilin da ko mutum biyar za su so annabi. To yanzu kowa sai wa kansa hisabi. Daga ran da shehi yayi intiƙali da ake faɗa, wasu kuma suna ganin yana nan, wani aiki kai ya nuna yana nan? Ba harshe ne yake nuna yana nan ba, aiki ne. Dukkan malamanmu, duk wanda ya faɗa, in za ka ji wani abu nasa zai nuna ma wani abu. To me ya ala alamar yana nan? In dai mukamin so ka hau, to sai kai ta Abubakar Siddiqu, Allah ya kara mar yadda. Sannan Abubakar da za a karɓi ransa sai ce kafin in an zo karɓar, in Allah ya karɓi raina, ku kai ni ɗakin ƴata inda shugaban halitta yake, nan nake so a yi masauki, amma da sharadi idan kun je ku yi sallama, idan mai ɗakin ya karɓe ni ya amsa sallamar, ku buɗe ɗakin ku sanya ni. Amma idan kuka kai gawata kuka yi sallama ba a amsa muku ba, ku mai da ni inda musulmi suke, ba a yi dan zo da yadda da kansa ko da soyayyarsa kuma. Haka sai na Abubakar aka yi masa. Ana ɗaukansa ana zuwa da shi ƙofar ɗakin shugaban talikai, aka yi sallama, sai aka amsa sallamar kuma aka buɗe ɗakin. Ba masu ɗaukansa ba su suka buɗe ɗakin ba, a'a, amsa sallama aka yi aka buɗe ɗakin. Abin da nake nufi a nan, in kana so ka fahimci Maulana Mai Wuda da gwargwadon iko, ka je ka duba littafinsa. Ba shehun khafiyyin ɗin ba ne, na kusa kusa, Hada'iqu Zatul Bahja. Hada'iq ya ce bihi hadani rabbi. Daga wannan kalmar da ya ce a hadika ta farko, lambu na farko, daga nan zaka fara dubawa. Ya ce Muhammadun ismun muhabbabun ila kalbi, da'autullah alla akuna mudda'iyan fi hubbihi. Daga nan aka fara bayanin kada in zama mai da'awar san annabi. Shi ce ina son annabi, ina son zancensa. Kai ma kana son zancensa? Kana son wanda yake zancen, ko kana da bangaranci? In wani yana zancen annabi baya ji, to in annabin yana wajensa kuma ya za ka yi? In wani yana kasidar annabi ba na so, in kuma in yana shi yake so ba, ko ya gaya ma duk wanda yake so. Sai duk mun kula da wannan. In an daga tutar annabi ta tafiya da shi, idan ba mu haka ba, ka shiga da irin wanda suka raba sahabbai da jikin annabi. Kai ma ka raba ɗa da ubansu, zai raba ka da masoyanka a lahira, in ji annabi. Allah ya kiyaye mu. Wa ma nalqakum lakin shauqan yuzakkirna wa kayfa idza laqina. نسينا في ودادك كل ذلك وأنت اليوم أغلى ما لدينا. لا إله إلا الله يا الله. ولو على محبتكم ويقفى لنا شرف الملام وما علينا. لا إله إلا الله. الله وما نلقاكم لكن شوقا وما نلقى وما نلقى وما نلقاكم لكن شوقا يذكرنا وكيف إذا لقينا. لا إله إلا الله. الله الله يا الله. نصر الناس في الدنيا وإنا لأمر الله بعد كما سلينا. الله يا الله. صلوا عليه إخوتي كي تربحوا بفضائل وحدائق وعيونا. الله وغنائم وزكارف وفتوحا ومعارف ومناقب يا أخينا. يا الله الله يا الله. أحببه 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 في الدنيا يقينا فتفوز في الأخرى بعينا.
وأنت إمادي في القيامة يا نبينا. الله الله لا إله إلا الله. يا مرحبا يا عادل يا راهب يا شافع المذنبين أبونا. إلا الله الله لا إله إلا الله. عليك يا فاطمة بتولا. سلام الله عليك وعلى أبيك كميلة. سلام الله عليك يا كوثر بتولا.
سلام الله عليك يا فاطمة بتولا.
يا بدعة النبي يا فاطمة كميلة. يا روح الخلق يا فاطمة سبيلا.
سلام الله عليك
يا فاطمة بتولا. يا قلب يا سندها يا فاطمة مكيا. لبيك أم أبيها يا كوكب جميلة.
سلام الله عليك
يا فاطمة بتولا. يا بدعة النبي يا بهجة سهيلة. يا بكر خير الكون لبيك يا بتولا. إني ويلك هذا قل أنا المكيلة.
سلام الله عليك يا فاطمة بتولا.
يا صائمة حليمة لبيك يا بتولا. يا واهبة سكينة لبيك يا بتولا. يا ساكتة محفوظة لبيك يا بتولا.
سلام الله عليك يا فاطمة بتولا.
يا حبيبي يا إمامي يا سفي الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
يا حبيبي يا إمامي يا سفي الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
أنت رأس الزمان أنت سر الله مقدر.
لا إله إلا الله ورسول الله.
أنت در أنت سلم الكرام.
لا إله إلا الله
ورسول الله. إمامي ما تراني فيك نبي وكلامي.
لا إله إلا الله
ورسول الله. فيك حبي فيك شوقي فيك قلبي وغرامي.
لا إله إلا الله ورسول الله.
أنت قصوى كل مرمى أنت ماهر للظلام.
لا إله إلا الله ورسول الله.
رابي أنت قاسم للمحب والملام.
لا إله إلا الله ورسول الله.
أنت فوق كل فوق أنت لاقم بالكتاب.
لا إله إلا الله ورسول الله.
ما أنت عن فضل جميعا يا معلم الأواني.
لا إله إلا الله ورسول الله.
لك عرش الله حقا تتجلى والمرامي.
لا إله إلا الله ورسول الله.
لا إله إلا الله رسول الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
رسول الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
أنت مختار البرايا من أوتي كل العلوم.
لا إله إلا الله
ورسول الله. سرت في آدم ففاض سرت في إدريس ثاني. لا إله إلا ورسول الله. ثم في نوح فطه ثم في إبراهيم. لا إله إلا ورسول الله. أكبر إن ذكرت أتجنبه الإيمان. يا رسول الله ذات في سرها ولم أدفع غرامي. يا حبيبي كن شفيعي ووليا كل رعاني. كل خير في ذاك سيدي بدر التمام. كل في قلبه من كتابه الكريم. يا رسول الله إن تريد لنا بيان فالقديم فقير النبي. فلا تدين بشر إذا جاء بعدمي. إلا الله ورسول الله. فلا تدين صلى بعم والضحى الكمراني. أو بسبي والبدر وسمامة التمام. يا بصلي وتسلم على حبيبي المقام. لا إله إلا الله ورسول الله.
لا إله إلا الله ورسول الله.
Shi ya faɗa ya ba mu, ya sake ce ya ba, sai ya maimaita ya ba mu, ka ji batu ba wasa. Mun karɓa, mun karɓa. Shi ya faɗa ya ba mu, ya sake ce ya, sai ya maimaita ya ba mu, ka ji batu ba wasa. Mun karɓa, mun karɓa. Ka ji batu na gaskiya daga jikan sharifi, shayin mu mai ishirini shi ya faɗa.
Warwasa mun karɓa. Ban saƙon na kai ko ba zan iya kai shi ba, ka zamto min wuya da kai domin shugaba, ka zamto babu kuma na je ba a gannu ba har zuwa gun mai gida. Ban taraki dubu. Salatullah alaika ya annabi shugaba, salamullah alaika sayyidi kuma jagaba. Baban faɗi shugaban jiya har da yau mai ciki da wajen gida. Dubu, ban taraki dubu. Ai suna barci ya ɗauki tutar ya wuce gaba, yau shi kenan na faɗa ba far. Haya ga sha'anin da can da tutar sa bai ma yana can a cikin gida. Kamar na ci dubu. Assalatu wa salamu alaika ya ainul muradi. Assalatu wa salamu alaika ya ainul muradi. Assalatu wa salamu alaika ya ainul muradi. Sana ujma wa tuhani wa mamutu qiyadi. رضيتم يا ملابي في رضاكم المرادي. وصلوني وصلوني دائما عنكم دياري. حبكم حقا براني ومهاني الرباني. إنني مهما تراني شغلتي في أهادي. إنني مهما تراني شغلتي في أهادي. لا يملك رسوات بمنير وأباري. الصلاة والسلام عليك يا عين المراد. ويميني ومرادي. والسلام عليك يا عين المراد. الصلاة والسلام عليك يا عين المراد. على أهل مراده. الصلاة والسلام عليك يا عين المراد. السلام عليك يا عين المراد. الصلاة والسلام عليك يا عين المراد. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق خاتم لما
ملي برد الماء من غوايتها كما ترى بالماء والكلب والزمن.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
أكرم الخلق ما لي جمال به
سواك عند حلول الحاج سلاما. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
جريد رسول الله
جاوبني إذا الكريم تهلى باسم المنتقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
من جودك دنيا وضرتها
ومن علومك علم اللوح والقلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
إلهي كل المسلمين بما يتلو في مسجد الأقصى وفي الحرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك من بيته في ليلة حرم واسمه قسم من أعظم القسم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله ya ƙara mana daraja, Allah ya ƙara mana san.
To alhamdulillah, ina godiya ga Allah, abubuwa sun zo ƙarshe. To da su zan ƙara bayarwa ta Malam Usman da a jawabin sai cewa ana zaune a fadar manzon Allah, sai annabi ke cewa yanzu Allah zai shigo. Sai wani sahabi ya shigo, aka haka an sauka a taƙaice. Sai wani sahabi ya nemi ya je ya ziyarce shi a gidansa, zai yi ga wani irin aiki yake yi. Shikenan ya je ya ga dare ya yi, kawai ɗan ya sallolinsa ya kwanshe sa. Ya ga ba wani abu yake daji akan ibada ba. Sai sha ka samu ta zo daga ɗin nan, saboda annabi sau uku yana cewa ɗan aljanna zai shigo wajen nan sai alkai. Sai ce wallahi ni ba abin da nake zato sai in din inda ya yi zan kwanta, duk wani wanda yake zuciyata yi min wani abu ko na ɓacin rai, sai ji na sai na yafe masa, ba na kwanta da kowa. To da sai ta ƙarshe haka nake sai an da zama dukkan muna tun daga sanda aka ce shirya intiƙali, dan Allah kowa ya kowa afuwa, wanda ya wani abu na ɗan adam ne, wani za ba bai sani ba ya maka kaji maka ya bashi. Da Allah yana neman afuwa ga dukkan yan gudadu, kowa ya kowa afuwa, cewa da in akwai wanda ya bata mar da Allah ya yafe masa a kan manzon Allah. Ni ne in akwai wanda ya min da yafe masa, ina kowa ya haka, Allah ya guda annabi.
Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha mai girma. Alhamdulillah, yan uwa, kowa Allah ya saka maka alkhairi. Da farko babban bako masoyi a cikin shugaba shi Malam Hafiz Abdallah, wanda duk lokacin da gidan nan sai suka neme shi aka gaya masa, to yana nuna mana shi ma ɗan nan gidan ne. Allah ya saka mata alkhairi. Kuma wani karantawa da ya yi sabuwar kasidarsa da ya ce a nan zai gabatar da ita, wannan girmamawa ne, mun gode. Allah ya ƙara masa annabi, kuma Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Alhamdulillah, yan uwa, tun daga fara majalisin nan na sati guda malamai suna ta zuwa. Malamai suna ta zuwa, suna ta gabatar da bayanai, amma duk in ka duba ka kalli bayanan nan, ana ta faɗa halaye da ɗabi'u masu kyau na malam, wanda shi ya jawo masa soyayya. Kuma ɗabi'un nan na malam gaba ɗaya yana kwaikwayon ɗabi'un manzon Allah. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai shiriya ne yake ce mana halatu ala abdadihi qaryatu. Kyakkyawar ɗabi'a ita ta soyar da shi ga wanda suke kishiyoyinsa, wanda ma ba sa nuna soyayya ga annabi, to kyakkyawar ɗabi'a annabi ita ce ta soyayya su. Da haka duk gaba ɗayan ɗabi'o'in da ake faɗa, gaskiya, amana, haƙuri, juriya, girmama kowa da kowa, ba kowa haƙƙinsa, tun da aka fara wannan ɗabi'un ake faɗa. Da haka wala Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya daɗa raya gidansa, Allah ya raya bayansa, Allah ya riko da hannun Malam Ahmadu, Allah ya sanya tarbiyyarsa a hannun Sayyida Zahara kamar yadda malam yake mana addu'a kullum. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yanzu abin da ya rage mana a wannan taron insha Allah shine yau idan Shehu Malam Hafiz ya gama gabatar da kasida, to
Da yamma kuma akwai 'yan wajen Rasulillahi za su zo su gabatar da shirya a nan gida. Da daddare kuma Shehu Malam Arabi shi ma zai zo ya yi tasa saukar ta ishiriniya da jama'a da mu baki ɗaya. Gobe idan Allah ya kai mu, akwai Shehu Malam Ado Shanku, shi ma zai zo ya gabatar da shari'a da ishiriniya. Akwai wanda ba faɗa ba, su ne zakirai masu zikiri, su ne wanda muke jiran sa ranar su. Da sun sa rana kuma, ko zuwa da daddare ne ko gobe, insha Allah za a sanar da ran da su zo su kuma su zikiri. Allah ya saka da alkhairi. Halifa tun da aka fara bai taɓa tashi ba tare da rashin lafiya, kullum sai ya zauna, da shi ake zama, da shi ake tashi. Allah ya ƙara masa lafiya. Wakilai gaba ɗaya da suka ta ɗawainiya, kowa Allah ya saka masa alkhairi. A bayanai za ku ji ana ta cewa ɗan wuddaru, ɗan wuddaru. In dai kai masoyin annabi ne, kai ɗan wuddaru. Masu son annabi ko a ina suke, ko mu tare muke da su ko a ina suke. Wani abun da malam ya ta jin haushinsa, wani ana karatu, ana tunancin shugaba, sai wani ya ce yana da tambaya. Malam ya ce, "Me tambayar ka?" Ya ce, "Ya sunan babar Annabi Musa?" Sai malam ya ce, "Ban sani ba." To bayan lokaci ya wuce, a ce duk tambaye tambaye ka baka tambayi yaya sunan babar shugaba ba, yaya sunan kaka, yaya sunan duk, baka gama sanin namu annabi ba kake neman sanin na wani, saboda soyayya kawai. Da haka lamarin malam gaba ɗaya a cikin annabi ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu tunda alhamdulillah muna cikin ni'ima, ba abin da za mu sai gabatar da ambassador Sheikh Hafiz Abdallah ya zo ya gabatar da wannan majalisi namu wanda dama tun a.